Ina yabo a gare ka ya Allah, sarki ya tabbata a gare ka, bai san yabe ka kamar da kai kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allah ta'ala a yanzu mu tattauna game da cin zarafi da butulci da yankan ƙauna da aka yi kuma ake ci gaba da yi wa 'yan Afirka. Ina nufin cin amana kai tsaye da ƙasashen Turawan Yamma suka yi wa 'yan Afirka bayan Afirkawa ɗin sun taimaka wajen gina Turai da mai da Turai ɗin yadda suka zama a idon duniya. Na san za ka yi mamaki idan ka ji na ce Afirka ta taka rawar gani wajen gina ƙasashen Turai. Na'am, za mu yi bayani filla-filla a cikin wannan shiri a yanzu insha Allahu ta'ala. Wani rahoto da ya fito a yau ɗin nan inda Marco Rubio, sakataren harkokin wajen ƙasar Amurka, ya wallafa cewa sun kori jakadan Afirka ta Kudu mai suna Ibrahim Rasul. A cewar sa sun kore shi ne saboda ya fahimci cewa, ko Amurka ta fahimci cewa ya tsani Donald Trump, yana sukar Amurka, baya son Trump, baya son Afirka. Wannan baya son Amurka. Wannan ne kaɗai hujjar da ta sa aka kori Ibrahim Rasul, jakada na Afirka ta Kudu. Hakikanin gaskiya wannan abu ne da aka faɗa ba zai taɓa zama hujja da za ta kuɓutar da su daga wato cin zarafi na baƙaƙen fata ba ko cin zarafi na 'yan Afirka ba. Iya abin da za mu faɗi shine dama can akwai wata ƙasa, musamman kasancewar 'yan kwanakin nan an samu zaman doya da manja tsakanin Afirka ta Kudu da Amurka. An samu cece kuce bayan da aka rantsar da Trump, inda Trump ɗin ya riƙa faɗin maganganun da ya ga dama akan Afirka ta Kudu. Daga ciki akwai kamar ma zai iya tura sojoji su mamaye Afirka ta Kudu su ƙwace iko da ita, kamar da yi wa Gaza barazana, ya kuma yi wa ainihin Denmark barazana zai ƙwace Greenland ko zai siye ta. Trump ya koka game da rattaba hannu da shugaban Afirka ta Kudu dai akan wata doka da take ba wa ƙasar damar ƙwace duk abin da ta ga dama na daga cikin gonaki da filayen da Turawan Yamma suka mamaye a Afirka ta Kudu. Dama ƙasar su ce, ƙasar 'yan Afirka ce, Turawan mulkin mallaka kama guri suka zauna, 'yan aron waje ne. To ƙasa tana da 'yancin da za ta iya karɓar wajen ba tare da ta biya diya ba, daidai da yadda dokar ta tanada. Hakan bai wa Trump daɗi ba, sai alakanta hakan da kwacen ƙasa da cin zarafin fararen fata, ya yi barazana, ya faɗa abin da ya faɗa ga shugaban Afirka ta Kudu. Wannan ya riga ya gabata a cikin ɗaya daga cikin shirye-shiryenmu. To kaga kenan akwai wata a ƙasa. Wannan dalilin yana cikin dalilan korar shi wato Ibrahim Rasul, a jakada na Afirka ta Kudu daga Washington DC, wanda aka ce daga zuba shi da wajen zama a cikin ƙasar. Wannan hujja ce da aka kawo. To amma dai bayanai suna ishara da cewa ba wannan ne ma babban dalili ba. Hatta maganin da aka faɗa kan Afirka ta Kudu duk ba wannan ba ne. A'a, akwai wani haushi a zuciya na Afirka ta Kudu saboda ta gurfanar da Isra'ila a wato kotun hukunta miyagun laifuka ta duniya. Dukan mu mun riga mun san irin kai koman da Afirka ta Kudu ta riƙa yi, yadda lauyoyinta da wakilanta suka kai komo wajen ƙoƙarin wulaƙanta Netanyahu a idon duniya ta hanyar gurfanar da shi akan kisan kiyashin da yake yi a Gaza da ma wasu yankuna na Lebanon da sauran sassa na Gabas ta Tsakiya. Wannan bai wa gwamnatin Amurka daɗi ba. Ƙoƙarin hukunta Afirka ta Kudu akan wancan abu da ta yi ne ake ganin yasa Trump ya yanke wannan hukuncin, aka kori a wato jakada na Afirka ta Kudu. Afirka ta Kudu ta fito ta Allah wadai, ta nuna rashin jin daɗinta game da abin da Amurka ta yi mata. To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, kamar da muka gaya muku, wannan cin zarafi ne ga 'yan Afirka. Wannan abu ya zo daidai da kuma ba da jimawa ba RT News, wato kamfanin dillacin labarai na Rasha, ya wallafa wani labari game da rawar ganin da ainihin wato sojojin Afirka suka taka wajen wato a yaƙin duniya na biyu wajen taimaka ƙasashen Turawan Yamma. Kowa riga ya san cewa yaƙin duniya na biyu yaƙi ne da ya so ya kai ƙasashen Turawan Yamma ƙasa. Hatta Rasha, Germany ta yi mamaye ta, ta ci kaso mai tsoka na ƙasashen Rasha. Ƙasashen da suke ƙarshen tarayyar Soviet Union sun so su koma ƙarƙashin ikon Germany. Germany ta so ta mamaye su gabaki ɗaya. Amurka haka, Faransa ma sai da ta taɓa faɗawa ƙarƙashin ikon mulkin mallakar Germany daga 1939, wanda lokacin yaƙin duniya na biyu fara, zuwa 1944. To a wannan lokaci fa ƙasashen Afirka sun taka rawar gani wajen taimaka ƙasashen Turai. Shi yasa RT News ɗin ta wallafa cewa dubunnai, wato sama da mutum miliyan 1 na sojojin Afirka sun taka rawar gani a yaƙin duniya na biyu, amma kuma an ci amanar su, an manta da su, ma'ana ba a lissafa su a cikin jaruman da suka taka rawar gani, kamar da RT News ta wallafa hakan a shafinta. Wataƙila wannan ya zo ne a matsayin martani ga Amurka wacce ta tozarta Afirka ta Kudu da ma abin da Trump yake ta yi na korar bakin haure gami da ƙoƙarin nuna Afirka ba me yake cewa baƙaƙen fata ba su da kima a duniya.
Wannan kuma wata dama ce Rasha take so ta ganimanta wajen ƙara baza ikonta a ƙasashen Afirka ɗin a cikin gogayya ta kasuwanci da suke yi da ainihin wato ƙasar Amurka. Yana da matuƙar kyau mu koma mu waiwaye a game da yaƙin duniya na biyu don mu ga irin bajintar da ƙasashenmu na Afirka suka taka, musamman Najeriya da ainihin wato Niger da Ghana, waɗanda ake kiransu da suna Gold Coast, saboda bajintar da suka taka a cikin wancan yaƙi. A 1939 ƙasar Germany ta yi wata irin hoɓɓasu a ƙarƙashin jagorancin Hitler, inda Germany ɗin ta so ta mamaye gabaki ɗaya ƙasashen Turai, ta kuma yi ƙawance da wasu ƙasashe waɗanda suka mara mata baya, waɗanda sun haɗa da wato ƙasar Japan da ainihin wato ƙasar Italy. Waɗannan ƙasashe guda uku su ne waɗanda suka yi ƙawance waɗanda aka samu suna Axis Power. Axis Powers sun haɗe, sun yi haɗa ƙarfi da ƙarfi, inda suka samu goyon bayan wasu daga cikin ƙasashe irin su ainihin wato ƙasar Hungary da Romania da Bulgaria da Thailand. Duka waɗannan ƙasashe sun taimakawa Axis Powers a cikin wannan yaƙi, suna mara musu baya. Amma dai manyan ƙasashen da suka haɗa ƙarfi da ƙarfe da niyyar mamaye duniya da nufin kawo sauyi a duniya suka kuma janyo yaƙin duniya na biyu su ne waɗannan ƙasashe uku da na ambata maka: Germany wacce ita ce jagoran yaƙin, sai Italy, sai kuma ainihin wato ƙasar Japan. Waɗannan ƙasashe sun taso da ƙarfinsu, sun yaƙi ƙasashen duniya kuma sun fara galaba akan ƙasashen. Hakan ce sa ƙasashen suka haɗu suka yi ƙawance domin ya tunkari 'yan Axis Powers waɗanda suka sawa kansu suna Allied Powers. 'Yan Allied Powers, ƙasar Birtaniya ita ce take jagorantar su. Birtaniya ita ce kan gaba. Daga baya sauran ƙasashe suka haɗe da ita, misali Faransa. Faransa ta haɗe da ainihin wato Birtaniya bayan da Germany ta mamaye ta a 1949 bayan farkon fara wannan yaƙi har zuwa 1944, inda ƙasashen Allied Powers suka haɗu suka yaƙi Germany dab da za su karya ta, suka da Faransa ƙarƙashin su a lokacin ne ta shiga ƙawance. Haka zalika ƙasar Rasha, ita ma Rasha ta shiga cikin Allied Powers bayan da zaman kanta take yi a lokacin tana Soviet Union, amma kuma Germany ta yaƙe ta, inda ta ci birane da dama na Rasha har sai da ta kai hari cikin Moscow. Tana dab da ta ƙwace iko da Rasha, sai Rasha din ta shiga cikin alliance ta haɗe da wato waɗannan Allied Powers ɗin, sai hakan bai bawa Germany nasara ba, suka fatattake ta. Haka zalika Amurka ita ma ta shiga ƙarƙashin wannan kawance a 1941, duka a shekarar da suka shiga da Rasha. Haka dai ƙasashe suka haɗu waɗanda sun haɗa da irin su China da sauransu, da wasu ƙasashen da su ma suke mara musu baya irin su India, duka sun shiga cikin wato ko wannan yaƙi an fafata, wanda dole ne ɗabi'a ce idan aka ce za a yi yaƙi tsakanin ƙasashe, to fa duk ƙasar da take wa wata ƙasa mulkin mallaka, waɗannan ƙasashe da ake wa mulkin mallaka dole za su shiga ciki. To anan ne fa ƙasashen mu na Afirka suka shigo. A 1939 kowa riga san cewa ainihin wato Najeriya tana ƙarshen mulkin mallakar Birtaniya, kamar da Nijar tana ƙarƙashin mulkin mallakar Italy, haka zalika Ghana tana ƙarƙashin mulkin mallakar Birtaniya. Waɗannan ƙasashe tura mulkin mallaka sun tirsasa su shiga cikin wannan yaƙi domin taimaka musu. Misali Najeriya, ƙasar Birtaniya wacce take wa Najeriya mulkin mallaka ta kwashi sama da mutum 100,000 na sojojin Najeriya, ta tirsasa musu shiga cikin wannan yaƙi. Ina ta tura su yaƙin Burma, inda ake cewa Myanmar a yanzu, suka fafata da sojojin Japan a wannan guri. Sojojin Najeriya sun ƙware ƙwarai da gaske wajen iya yaƙin daji, yaƙin dazuka, yayin da na Faransa su kuma suke da rauni ta wannan, afwan, na Birtaniya suke da rauni ta wannan fuskar. Wannan ya sa kamar sojojin Najeriya su suka jagoranci wannan yaƙi, sun sha wahala a cikin dazuka da Sahara, inda suka fatattaki sojojin Japan. Wannan shine gudunmuwar da sojojin Najeriya suka taka a wannan yaƙi. Haka zalika na Nijar sun taka rawar gani wajen taimaka Faransa a Afirka ta Arewa, inda suka fatattaki wato sojojin Germany da na Italy, wanda daga nan gurin ma sun kutsa har Syria, har Lebanon, sun taya Faransa yaƙi. Duka waɗannan ƙasashe, haka zalika Ghana su ma sun haɗu da na Najeriya waɗanda suka da sojoji kimanin mutum 65,000. Duka ƙasashen nan guda uku da na gaya maka waɗanda suke da tasiri a cikin wannan yaƙi, an tsangwame su, an wulaƙanta su har a lokacin yaƙin. Dalili kuwa shine a lokacin da ake wannan yaƙin duniya na biyu, waɗannan ƙasashen namu na Afirka sojojinsu da suka tura suka je suke tura ta ƙasashen Turai yaƙi, ba a ba su makamai na kirki ba, kuma aka tura su guri mai rintsin gaske wanda ba a tura sojojin Turai wannan gurin ba, tare da ba a ba su makamai masu ƙarfi irin na ƙasashen Turai ba, saboda an ɗauki ɗan Afirka kamar wata dabba ce. Haka aka rinka amfani da mutanenmu, aka tura su aka kashe su a dazuka, suka mutu a Sahara, wasu yunwa da kishirwa ta kashe su. Duka bayan wannan tozarci da aka musu, bayan wannan gudunmawa da suka ba da, ƙarshe aka zo fansho da ake biya ba a biya su ba, da yawa aka hana su, aka ƙi ba su haƙuƙuwansu, aka cire su daga sahun jaruman da suka yi bajinta a yaƙin duniya na biyu, wanda har a yanzu ana magana suka ji ba a magana 'yan Afirka. Ba shakka wannan abu ne da bai wa 'yan Afirka daɗi ba, kuma cin zarafi ne ga 'yan Afirka.
Hakan ce ta sa bayan dawowarsu suka fahimci cewa ai ba ƙaunarsu ake ba. Inda a ce mulkin mallakar da aka waɗannan ƙasashen namu na Afirka a wannan lokaci ƙauna ce ake musu, to dan me da aka je yaƙi ake tura su ana kashe su, amma na Turai suna lafe? Duk wuraren da kake gani an kutsa a Asia ko a Turai ko a Afirka, galibi sojojin Afirka aka riƙa tura su aka dinga kashewa, su suka taka bajinta. To amma kuma bayan nan haƙuƙuwa sai aka fifita waɗancan wajen girmamawa da ake wa sojoji, sai aka nuna cewa na Turai ne suka yi bajinta ba na Afirka ba. To wannan ce ta fusata sojojin Afirka. Bayan sun dawo suka fara tunanin ya za su kwaci yanci. Wannan ne janyo Najeriya ta nemi yancin kai 1960, kamar da Ghana ta nema 1957, Nijar ita ma ta samu yancin ta 1960. Duka waɗannan ƙasashe kusan lokaci guda suka samu yancin kai, kuma ana ganin sojojin da suka je yaƙin duniya na biyu su suka taka rawa gani wajen yin boran da sai da aka ba su yancin kansu, saboda Turawan Yamma sun nuna musu san kai. To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, duka wannan tarihi da muka ba da a taƙaice yana haska mana a fili cewa ɗan Afirka an jima ana zaluntarsa. Wancan salo na mulkin mallaka da amfani da sojojinmu da aka yi a yaƙin duniya na biyu, duniya ta nasara ta karya Germany, ta hana su zuwa da tasirinsu na 'yan gurguzu, aka tabbatar da tsarin demokuraɗiyya a duniya, wanda bayan an karya Germany aka kafa Majalisar Ɗinkin Duniya. Daga nan gurin aka mamayi Gabas ta Tsakiya, aka kafa ƙasar Isra'ila a 1988. Duka wannan abu da aka yi ya canza salo a yanzu a demokuraɗiyyance, ana amfani da shugabanni na ƙasashenmu na Afirka. Kamar da aka amfani da sojoji aka ci yaƙin duniya, to yanzu ko ana cin ƙasashenmu ne, ana amfani da 'yan siyasa wajen tatsa arzikinmu. Ana amfani da bara gurbin 'yan siyasa su saci dukiya su kai musu, su zo da tsare-tsaren da dole sai 'yan siyasa sun rattaba hannu a kai za a yadda su hau kan mulki. Dan idan sun hau za ku cire tallafin man fetur, za ku yi kaza, za ku yi kaza, za ku riƙa cin bashi. Wannan shine abin da har yanzu Turawan mulkin mallaka suke mana, wanda duka abubuwa ne da ba su zan koyi ba ga 'yan Afirka. Babu abin da zai kwaci 'yan Afirka daga irin wannan danniyar da wannan mamayar da wannan fin ƙarfin irin addu'a da kuma lokaci. Me yasa muka ce lokaci? Saboda dukkan wani abu da ya ƙarfi wata ran zai dawo ƙasa. Tunda da can gabanin yaƙin duniya na farko ba su suke da tasiri ba, daular Uthmaniyya ita take da tasiri a Turkiya, amma daga baya suka zo suka karya ta, suka yi ƙarfin da suka yi a yanzu. Su ma kuma 1939 mun ga inda 'yan Nazi suka taso, wanda muka ce su ne Axis Powers, suka taso da niyyar su kai su ƙasa, Allah bai ba su nasara ba. To fa komai yana iya canza salo, abin da ba a taɓa zato ba yana iya faruwa, domin irin ƙarfin da waɗannan ƙasashe waɗanda suke ƙawance sababbi, misali Rasha, China da suke haɗa kai, Iran da sauransu, waɗanda suke ta ƙawanceceniya, to fa abu ne mai sauƙi za su iya nasara su karya Turai. Kamar da wannan ƙawancen za mu ga cewa da a gida ɗaya suke gaba ɗaya a ƙarƙashin wato Allied Powers. To amma yanzu ma gashi nan wani sabon ƙawancen ne da ba a masa suna ba har yanzu, domin har yanzu babu wani yaƙi da zai ba su ƙawance. To amma dai nan gaba idan yaƙin duniya na uku ya ɓarke, dole ƙawancen ya fito fili. Sabon ƙawance ne na Rasha da China da Koriya ta Arewa da Iran waɗanda suke gefe ɗaya, kamar da Turai su ma da tasu tawagar. Wannan duka abu ne da zai iya faruwa, za a iya kai tsarin dimokuraɗiyya ƙasa, za a iya kawo canji a duniya. Daga lokacin waɗanda suke zaluntar mutane a duniya za su dawo ƙasa, ta iya kuma tsarin da zai zo zai koma kansu ne, su ma za a mamaye su, kamar da muka ji Faransa, Germany ta mamaye ta, ta mata mulkin mallaka na 'yan shekaru. To fa abu ne mai sauƙi wata ranka ji an wa Amurka mulkin mallaka, an wa Faransa, an wa Birtaniya, duk waɗannan manyan ƙasashen ana iya musu mulkin mallaka, wata ransu dawo su ne abin tausayi. Ta iya lokacin mu kuma mu ne a sama, wallahu ta'ala alam. To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.